Na fara bidiyo sai na yi baƙi, sai na yanka. Kashin jaka na mace. Kashin jaka na mace. Shi za ki nema. Tsofon riga mijinki ko tsofon wandon shi. Sai ki, kaɗan fa za ki saka a cikin wannan tsofon wandon don za ki yaga ki samu mai daidai misali. Tsayin shi ko ya kai hannu haka, tsayin hannu haka ba damuwa. Sai ki ƙulla kashin jakin nan a ciki, amma kafin ki ɗaure shi sai ki kira sunan shi, ki gaya uzurin shi, ki gaya komai da komai.
Ba wata ƙasa guda da ta fito
Idan kika, ki daina son dariya mana.
Ana ka je ka nemi magani ko? Ƙasashen Larabawa ma da suka yi magana.
Idan kika ƙulla.
Malam, da Allah ɗan koma can baya, je ka can baya, da ka ɗan ɓata mana huɗuba mu, da Allah ka tashi ka koma can baya. Yi haƙuri da Allah. Ka koma can baya, yana shiga mana cikin rekod ɗin mu, da ka ɓata mana. Ka tashi, da ka ɓata mana, ka yi haƙuri da Allah. Ku daga, ku ɗauka shi, shi.
Ka gane? Kafin ki ƙulla sai ki kira sunan shi da abin da yake aikatawa a waje. Tofa sai ki ƙulla. Idan kin ɗaure shi gam, sai ki tona rami ki sa a ƙasa. Ya daina, bare iya ba ma ko ya je waje, bare iya aikata abin da yake aikata a da ba.
Malam, ka je ka nemi magani ko?
Amma in ya dawo gida, tunda a gida kika binne ai, a gidan,
Malam, da Allah ɗan koma can baya, je ka can baya, da ka ɗan ɓata mana huɗuba mu, da Allah ka tashi ka koma can baya.
a gidan Amma kishiya da kishiya, don Allah kar ku yi wa juna. In kun yi wa
Ka koma can baya, yana shiga mana cikin rekod ɗin mu, da ka ɓata mana.
Saboda in kika yi.
Ka tashi, da ka ɓata mana, ka yi haƙuri da Allah. Ku daga, ku ɗauka shi.
In kika yi,
Baba ya je waje, ya je can baya ne kawai yadda
sai dai in ya zo gidanki shine zai samu lafiya, kuzari. In ya bar gida, kuzari ya bar shi. In kin san mijinki yana aikata wani abu a waje fa. In kuma baya yi, yana yin adalci, karki. Mutanen da na ce a sa mutum, su sa sunan mutum 60 a comment section. Sun sa suna ya kai 200 da wani abu. To, hatta WhatsApp ma suna bin mu, ya isa haka. Na ɗauki mutum 200 shi kenan. Kar wani ya ba kanshi wahala da tura sunan shi ko sunan maman shi, na gama. Akwai wayansu sun yi magana, ba na son kira sunan. Akwai wayanda za musu aiki, don Allah a cire sunayensu, su suna da kuɗin su.
Malam, kana disturbing ɗin mu ba, gaskiya kana cutar da mu. Ya za ka yi ka shigo baka rufe wayarka ba? Baƙo ne ko? Baƙon fiska ne.
To,
Da Allah ka yi haƙuri, muna da doka a masallaci.
Sai na ce musu ni ba za ka ruɗar da ni da kuɗi ba. Wanda ya sani ma ya sani, naira dai. Naira. Ba za ka ruɗar da ni da kuɗi ba. Na ce don Allah nake ba da fatawoyi kuma na ɗauki mutane don Allah. Kai kuma ka zo ka nuna kuɗi a cire wa'yanda za a yi wa aiki don Allah, a sa ka tun da kai za ka biya. Ba haka nake ba fa mai gida. Idan dan ma aiki daban, ban ce irin wannan ba. Zan ɗauke ka, za ka biya ni zan maka. Amma wannan da na ware shi don Allah, don Allah. Akwai ayyukan da suka fi wannan ƙarfi. So dubu ma ban son faɗa ne. Duk wanda kaga yana ba da fatawoyi yana da abu, duk wanda ya danne wa'yannan bare bayar ba. Wa'yanda yake bayarwa ma garanti manya ne, babba ne, amma yana da wa'yanda tik o tak. Ka gani? Amma mutane ba ɗaya ba ne. Mu za mu bayar da yardan Allah daga yanzu har ila yaumiddin. Sai lokacin da Allah ya ce kun fayakun. Bismillahi kun Ar-Rahman fayakun. Idan ka tashi da safe, kafin ka sha ruwa, kafin ka wanke bakinka, kawai abin da za ka faɗa, Bismillahi kun Ar-Rahman fayakun. So 26. Idan ka yi shi so 26, ka shafa fuskanka. Ka tofa yawunka dai Yawunka ya tofa a hannunka dai sosai ka goga a fuskanka. In ka so za ka yi wanka, in ka so za ka yi brush, in ka so za ka yi kuma. Ranan da kowane rana ba zai zo ma ɗaya ba in Allah ya yarda. Bancin wannan, ka san wanda ya iya darbu ko ya san hatimi, shi zai iya bayar da ire-iren wannan. Saboda karatun ɗin yana ruɗarwa. Ka gani? Akwai la ilaha illallahu kun Muhammadar Rasulullahi fayakun. Shi rubutawa ake yi. Mai gida ba ka ce mu wai anya aikin malinta yana ba mutum kuɗi, malami ya ma aiki ka yi kuɗi. Anya akwai wannan sirri? Kuskure ka yi babba. In ka haɗu da wanda ya iya, shi za ka fara dubawa tukunna ko yana samu ko baya samu. Ai in ka ga yana samu to akwai abin da ya yi wa kansa shi ma ko? A to shi ne. Wani banza yana zaune a bukka ko kuma cikin dutse.
In ta dawo Allah ya karya ta. Mu muna kishin manzon Allah.
Suna, me za su iya yi maka mai gida? Me za su iya yi? Mazan ba ɗaya ba ne. Rayuwa kenan. Wannan in ka ƙona ta har yayi toka. Idan gyambo ya fito wa mutum ko kuraje ko kuma ƙafanka ya ji ciwo ko hannunka ya ji ciwo, jini yana zuba. In ka ƙona wannan ka shafa wurin zai riƙe jinin ne kak. In gyambo ne ma zai kashe gyambon ne kak a lokaci kaɗan. Wannan. Idan maye ya kama mutum ko iska ya kama mutum kuna shakka, ku ɗeba wannan kawai ku zuba a wuta, wanda yake mara lafiya ne, ya yi hayaki da shi, kashin jaki ne. In ya yi hayaki da shi kawai za ka ga mayun sun bar shi. Billahi lazi ko giya ya je ya sha yana layi yana kaza kaza. Hayakin yana shiga hancin shi ya yankar kenan. Idan kai kana yin abubuwa da dama ba sa yiwuwa, kayi kayi ba sa yiwuwa, wannan za ka nema. Amma za ka nema zuma pure sai ka jiƙa wannan da zuma, kashin jakin nan. Ka shafa mai zuma, ka shafa mai zuma, ka tabbatar zuman ya shafi duka sai ka roki Allah. Ka saka a wuta ka yi hayaki da shi mai gida ka gani. Za ka yi mamaki. In kuɗi baya zama a hannunka, in ka yi haka daidai ne. In baka da farin jini ne, in ka yi haka daidai ne. In kai ɗan kasuwa ne, babu kwastoma, ka gwada mai gida. Za ka ce wa Allah Alhamdulillah wa shukran alhamdulillahi rabbil alamin. Na so na bayar da sirri wanda muke kiran shi hakkan. Allahu hakkan hakkan. Muna kiran shi hakkan. Amma mutane su yi haƙuri don Allah kar a yi mugunta da shi. Hakkan. Na so in ba da shi. Hakkan. Za ka rubuta shi adadin ƙalbu, adadin zuciya 489. Ka wanke ruwan rubutun hakkan. Ka wanke ruwan rubutun. Idan ka wanke ruwan rubutun, za ka nema tukunya ko kuma wani kwano, amma ya zamo na dalma. Saboda in ba dalma ba, abin da zan zo in faɗa ma a ciki ba za ka samu ba. Idan ka zuba ta a tukunya ko kuma kasko wannan abun dalma, kwanon dalma, sai ka ɗora wuta ka bari yana tafasa. Idan ya yi tafasa, tsaban ƙarfin sirrin za ka ga yana kumfa da kanshi kamar ka sa wani abu a ciki kuma babu komai. Sirrin ne Allah ya ba shi ƙarfi. To wannan kumfan ne za ka ringa ɗeba da cokali, ka ringa ɗeba da cokali sai ka saka a cikin wani kwalba, ka zuba mai turare mai kyau. Mai gida ka ringa shafa ka ga ikon Allah. Wallahi za ka tabbatar ashe akwai sirri. Kawai baka haɗu da wanda zai ma farin zuciya ya baka don Allah don Annabi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Insha Allah.